بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shaykhul Allama Imamu Da'awa Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Al-Usul Thalatha wa Adillatuha. Littafi ne da ke bayani game da tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, da aƙidodi na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A satin da ya gabata karatunmu ya kasance a cikin wato al'aslu thani, asali na biyu daga cikin asulai na addinin Musulunci, wanda shine bawa ya san addininsa, bawa ya san addininsa, wanda shine addinin Musulunci. Za mu tashi daga cikin matakai na imani, daga cikin matakai na imani, martaba ta imani, wanda shine alqadr, qaddara, ma'ana abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ya hukunta, ba mai hanawa, dole sai ya faru. Wannan duniyar karan kanta, kafin duk wanda ke cikin ta zo a cikinta, an riga da an rubuta wani lokaci za a samu wannan duniyar ita karan kanta. Sa'annan za a samu wasu halittu a cikinta wanda aljanu suka fara zama a cikin wannan duniyar. Bayan sun yi aika-aika, sun ƙi bautar Allah Maɗaukakin Sarki, sun fanɗare, sun kauce umarnin Allah, suna dinga aikata abubuwan da Allah ya hane su da aikatawa. Allah ya turo mala'ikunsa suka zo a cikin wannan duniyar, suka kashe na kashewa, aka ɗauki wasu daga cikinsu aka je da su wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikinsu akwai Iblis, wanda ƙarshe shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce shi da ya sujuda ga Annabi Adam. Ƙarshe kuma ya fanɗare, ya kangaranci, ya ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya kore shi, haka ma ya tsine mishi da albarka. Ya nemi cewa Allah ya mishi rangwame, ya ƙyale shi har zuwa ranar ƙiyama, zuwa ƙarshen duniya, domin ko ya ɗauki alwashin sai ya halakar da duk wata halitta da ke cikin wannan duniyar. Sai ya kai da akasarinmu ba mu bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Amma bayan Allah waɗanda aka tsarkake, shaiɗan baya da iko a kansu, baya da dama gare su, sai fa abin da Allah ya ƙaddarta. Allah ka sa muna cikinsu.
So bisa ga wannan, bayan wannan ya faru, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam. Bayan ya halicci Annabi Adam, waccan waƙiyar ta faru, haka aka samu zuriya ta Annabi Adam. Bayan shaiɗan ya ƙoƙari wurin fidda su a cikin aljanna, aka turo su a cikin wannan duniyar, aka haifafa maza da mata. Wannan shine abin da ke faruwa, shine asalin samun mutane a cikin wannan duniyar. Za ka samu waɗannan mutanen kala-kala, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su, wasu masu hali, wasu talakawa, wasu masu kyau, wasu marasa kyau, wasu masu hankali, wasu marasa hankali, wasu masu natsuwa, wasu marasa natsuwa, wasu masu biyayya, waɗansu marasa biyayya ne, wasu masu ilimi, wasu ko ba su da ilimi. Wannan shine duniyar karan kanta. So duk abin da ke faruwa a cikin duniya, ka yarda ka ƙudurta a cikin zuciyarka haka Allah ya tsara, sa'annan ba mai hanawa, ba mai hanawa. Idan Allah ya ƙaddarta cewa za ka samu abu kaza, a duk duniya ba wanda ya isa ya hana wannan abun ya same ka. Idan Allah ya ƙaddarta cewa abu kaza ba zai same ka ba, a duniya gabaki ɗinta kaf da za su taru su ce sai wannan abin ya faru gare ka, ba wanda ya iya, sannan ba wanda ya isa sai da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da ake so a yadda. Imani da kaddara, wannan min usul aqaidi ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin asullai, gimshiƙai, aƙidoji manya-manya na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne akan kowane bawa ya yadda akwai kaddara, ya yadda da kaddara a cikin rayuwarsa. Rashin wannan aƙida ce ta Mu'tazila da Jahmiyya da Mu'attila da Khawarij, wanda ƙarshe shi ke bayuwa ya kai da idan mutum ya kasa yarda da kaddara a cikin zuciyarsa, ƙarshe sai ya fita ban musulunci karan kanshi wara Allahari. So iman da kaddara wannan wajibi ne akan dukkanin wani mutum musulmi. Duk abin da Allah ya kasa ya baka, dan uwa musulmi, ka yadda Allah baƙin kai ke yi ba, baƙin kai ke yi ba. Wa dalilul qadar, mala yake cewa dalili game da kaddara, qauluhu ta'ala, fadarsa madaukakin sarki, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mu mun halicci dukkanin komai da kaddara, komai mun halicce shi da kaddara, ma'ana komai an riga da an tsara shi a cikin wannan duniyar. Duk abin da ke gudana a cikin duniya tun kafin halartar duniyar karan kanta, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya tsara shi. Idan ka ganka da lafiya, Allah ne ya hore. Idan ka ganka a cikin wannan duniyar, Allah ne ya ƙaddarta samu ka a cikin wannan duniyar har ya kasance ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su shigo cikin wannan duniyar. Mai ya kamata gare ka? Ka bauta ma Allah, domin shine alama ta godiyar Allah Maɗaukakin Sarki game da wannan ni'imar da gare ka. Mutum nawa ne Allah barski ya halitta suna zuwa a cikin wannan duniyar, ƙarshe mai sai su batta su bisa ga wannan. Ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ka samu littattafan sunna masu yawa na aƙidoji ingantattu, aƙidodi na sahabban Annabi Muhammad, za ka samu malamai suna bayani akan cewa mu muna imani da ƙaddara, muna imani da ƙaddara. Wannan ko hadisai ne daga Annabi Muhammad ingantattu da ke bayani kan wannan. Akwai hadisin da malamai suke mataki da Ummu Sunna, hadisi ne wanda shine jagora, babban hadisi ne a cikin dukkanin hadisan Annabi Muhammad. Hadisin babu ko shakka ya inganta. Akwai littattafan sunna masu yawa da aka sharha na wannan hadisin. Ana mushi take da hadithu Jibril, hadisi na mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, wanda idan ka samu irin su Sahihu Muslim da irin su Sunan Abi Dawuda da irin su Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala da irin su Sahihul Jami'i, littafi na Ash-Shaykh Al-Allama Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, da irin su Mu'jamul Kabir lil Imam At-Tabarani. Haka ma idan ka samu littafi ɗaya tamkar da dubu, Ɗaya daga cikin littattafai da aka rubuta wurin tace hadisai 40 da suka inganta daga Annabi Muhammad, wato al-arba'un an-nawawiyya, shine hadisi na biyu a cikinsa. Hadisi ne dan Umar, Umar ɗan Khattab, khalifa na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah, yake cewa asalin hadisin karin kanshi, wato an samu wasu mutane ne waɗanda ke musun kaddara, suke cewa al'amur kulluhu unuf, dukkanin al'amari Allah bai san zai faru ba sai ya faru sannan kaddarta shi. Mana duk abin da ke faruwa a cikin duniya ba yana gudanuwa ba ne da kaddartawar Allah Maɗaukakin sarki. Ake tambayar Umar ɗan Khattab game da wannan, sai ke cewa waɗannan mutanen banza ne, idan ka gansu ka ce musu ni Umar na barranta da su, Allah ya barranta da su, Annabi Muhammad shi ma ya barranta da su, ba su ba Allah, ba su ba manzon Allah, sa'annan babu su babu Umar ɗan Khattab sahabin Annabi Muhammad. Me yasa yake cewa? Domin ni na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, mun san wannan hadisin da tsawon shi, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin ittala alaina rajulun shadidu bayad thiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura alaihi athar as-safar wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال: الإسلام أن تعبد الله، الإسلام هو شهادة أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. فقال: صدقت. قال: فأجبنا له يسأله ويصدقه. فقال: يا محمد أخبرني عن الإيمان. فقال: الإيمان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Nan ne gabar dole za ka yi imani da ƙaddara wadda ke faranta maka rai da wadda ba ta faranta maka rai, abin da ke buƙata a cikin zuciyarka da wanda baka so, saboda kai bawan Allah ne. Sannan duk abin da Allah ya ga dama ya aikata gare ka, idan dai ga imani sa'annan ga mutunta Allah, za ka karɓa ɗan uwa musulmi. Bisa ga wannan ake samun abubuwa da dama a cikin rayuwa cikin wannan. Sai bisa ga wannan, wannan ya inganta bi nassul qur'ani was sunnati nabawiyya ash-sharifa as-sayya al-mutahhara, cewa imani da kaddara wani irin rukuni ne daga cikin rukunai na addinin musulunci, wani irin ginshiki ne daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci. Mutum bai zama musulmi dole sai ya imani da duk abin da Allah kaddarta mai faruwa ne, ba wanda ya sai hana shi. Idan Allah kaddarta abu kaza ya faru gare ka a duk duniya ba wanda isa. Ina muka samu wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya inganta shi ma yana cikin Al-Jami' al-Kabir, littafi na Al-Imam at-Tabara, Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, ya zo a cikin Hilyatul Awliya, littafi na Al-Imam Abi Nu'aym rahimahullahu ta'ala, da irin Sharh Sunna, littafi na Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala. Wannan hadisin hadisi ne na sahabin Annabi Muhammad Abdullahi dan Abbas, inda manzon Allah yake mishi wata irin wasiya wadda duk duniya idan mutum ya riko da ita zai samu sa'adatu duniya wal akhirah, zai zauna a cikin duniya cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Wato hadisi ne da ke da faɗi kwarin gaske, mai hikima. Me yake ce mishi? Ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, ni zan sanar da kai wasu kalmomi, zan koya maka wasu kalmomi waɗanda idan ka riko da su zaka zauna a cikin duniya cikin aminci, sannan ka je wurin Allah zaka shiga aljanna firdaus. Sai yake ce mashi ihfazillah, ka tsare Allah madaukakin sarki, ka tsare dokokin Allah, yahfazuka, Allah zai tsare ka. Ihfazillah, ka tsare Allah, tajidhu tujahaka, zaka same shi a fuska da kai. Wa fi watin ukhra tajidhu amamaka, zaka samu Allah a gaba gare ka. Sai ke ce mashi idza sa'alta fas'alillah, har idan zaka yi roko to ka roki Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka nemi taimako, fasta'in billahi, to ka nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani ya kai dan Abbas, Ka sani ya kai dan Abbas, annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka san da cewa da a ce mutane ga baki ɗaya za su taru da cewa sai sun amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai da kuma ba sai daga abin da Allah ya rubuta a gare ka. Wa in ijtama'u, kuma da za su taru ala an yadurruka bi shay'in, da cewa sai sun cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai daga abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Sa'annan an ɗauki alƙalin ma kuma takardu sun bushe, ma'ana an riga da an ƙaddarta wannan kafin ka zo a cikin duniya. Me fi daɗi irin karatun hadisan Annabi Muhammad? A nan ne kaɗai za ka iya samun irin waɗannan alfawu waɗanda ke saye da zuciya, lafuzza, kalamai masu sa zuciya ta natsu ta shiga cikin ruwan sanyi, ‘yan uwa musulmi. So wannan kenan, ka yadda komai ke faruwa a cikin duniya rubuce ke, ƙaddarce ke, hukunce ke, Allah ya riga da ya tsara, sa'an nan ba mai iya canja shi. Idan ka yi wannan a cikin duniya ka rayu da shi, sa'an nan ka mutu ka je wurin Allah, babu ku shakka za ka zama a cikin 'yan aljanna firdausi. Allah ka samu na cikin su. Sa'an nan kuma bayan wannan za ka lura idan ka bibi littafin Allah, za ka cimma Allah na ta magana wurare masu yawa da cewa fa lalle tabbas sai ka samu jarabawa a cikin rayuwarka. Jarabawa tana cikin kaddara ita ma karin kanta. Almihan wal balaya wal fitan wal masa'ib, dukkaninsu bala'i da musiba da fitina da jarrabawa, dukkaninsu ba makawa duk wanda ya zo a cikin duniya, billahi al'azim, sai ya ɗanɗane su a cikin rayuwar shi. Annabi Adam ya ga musiba karin kanshi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga musiba kala kala a cikin rayuwar shi, ya ga fitina kala kala a cikin rayuwar shi. Me yasa? Saboda shi bawan Allah ne. Maganar Allah ne, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tabbas sai mun jarabce ku, in ji Allah, sai mun samu ku fitina a cikin rayuwarku da tsoro da tasgarorin dukiya, za ku shiga cikin fari, cikin yunwa, matsanancin hali, tsoro na kidnappers, duk sai an samu wannan karin kashi. Tsoro wannan na cutar shugabanni gare ku, cutar ƴan uwanka gare ka, mahasada za su zo su kewaye ka, suna sai sun ga bayan ka, amma wannan za ka yadda cami wannan daga wurin Allah yake. Za a je a maka sihiri, za a je a maka sammu, za a je a maka ture, za a je a maka menene cikin rayuwa, za ka samu wannan. So idan ka yadda a cikin zuciyarka ka san Allah ya kawo, za ka samu lada a wurin Allah. Allah zai jarabce ka da rashin lafiya. Wani ya zauna shekara shekaru rashin lafiya cikin rashi, shi take faruwa gare shi ko iyalin shi, mahaifiyar shi ko mahaifin shi. Sannan a yawon duniya ga baki ɗaya ba a iya samun maganin warke wannan matsalar fa sai fa idan Allah ya kawo sauƙi. Mutum da dukiyar shi ya yi rashin lafiya, a je wace ƙasa, a je wani ƙasa, a je wani ƙasa, an kawo kowane irin likita ya zo ya bincika, an kawo kowane irin makwararre ya zo ya bincika, ƙarshe fa ba a samu sauƙi ba, saboda sauƙin yana wurin Rabbul Izzati wal Jabarut, shine Allah madaukakin sarki. Ashe da za mu fahimci wannan, ko me yake faruwa a cikin rayuwa, mu dinga miƙa al'amuran mu zuwa ga Allah. Idan dai mun race zukatan mu ga Allah, babu ku shakka za a samu sauƙi a cikin dukkan al'amuran mu. Idan ka waye gari cikin talauci, kada ka manta wannan jarabawa ce, dole Allah zai jarabce ka da talauci cikin rayuwarka. Ba kai ne faro ba, ballantana ƙaro gare ka. Annabi Muhammad a duk duniya ba bawan da Allah yake so fiye da son da yake ma manzon Allah. Ya jingina sunan shi gare shi, wa shaqqa lahu min ismihi li jillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Shi kadai ke da wannan Muhammadu Rasulullah, shi kadai ke da wannan inda Allah yake jingina sunansa da sunan shi. To amma kada ka manta, idan ka bibi kissar Annabi Muhammad, zaka cimma hatta da manzon Allah an jarabce shi. Idan an jarabce manzon Allah, ina gani, ina ga kai, ina ga ke irwa musulma, dole za mu samu irin wannan. Allah zai jarabce ku da iyalanku, da dukiyoyinku, da mu'amalarku, da komai da komai cikin rayuwa. Zaka samu sai a samu mutum ne abun da ke bata mishi rai, a nan Allah ke jarta shi. Me yasa Allah yake mishi wannan? Saboda ya auna haƙurin shi gani, zai yi haƙuri ko zai kafirce.
Inda ke cewa a Suratul Ankabut: alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah yake cewa wai mutane za su yi tamanin su ce sun yi imani da Allah, ka ce kana sallah, za ka tsaya matsayinka musulmi cikin al'ummar Annabi Muhammad, zuwa karatu, ka nemi abinci, sa'an nan wai ba za a jarce ku ba. Sai Allah ke kaci hanzari, ya ce mai za mu jarce ku, domin ko mun jarabci waɗanda ke kafin ku, mun samu su fitina ga iyalinsu. Annabi Ayyub ya samu fitina cikin rayuwar shi, amma wannan bai sa ya bar addinin Allah ba. Hakan samu wani Allah ya jarabce shi da iyalinsa, matarsa tana gazlaza mishi, ba ta ganin tausayin shi. So idan ya yi haƙuri, wannan jaraba ce, Allah zai bashi lada, ya musanya mashi da aljanna. Wannan Allah zai dace shi da iyalin shi, ƴaƴan ne ba su jin magana, yaron ya kangare, yarinyar ta kangare, ba ta ji ga baki ɗaya, magana ake yi, karatu take yi, ba ta zuwa makaranta ga baki ɗaya, ɗabi'u ake waɗanda mai ba na musulunci ga baki ɗaya, iyayen ba su buƙata, ɗabi'u ne arrazala waɗanda ba su da kyau, suna taɓe rayuwarta. So wannan mai ke ciki, ke da ke uwa ke tuna cewa fa wannan jarabawa ce Allah miki. Idan kin yi haƙuri, kin maida al'amura zuwa ga Allah, Allah zai musanya miki da aljanna. Domin baka zama a cikin duniya sai an jarabce ka, kana buƙata ko baka buƙata. Lalle wannan saboda Allah shi ke da duniya, waɗanda ke cikinta shi ke da su. Sai bisa ga wannan, ba abun da ke faruwa a cikin duniya sai da kaddartawa Allah. Za ku zauna a cikin hali na tsoro, kidnappers suna damu musamman a nan Najeriya, kisan mu ake dare da rana. Wannan menene? Jarabawa ce. Kada ka ce Allah bai sani ba, wallahi tallahi Allah ya sani. In fact, Allah shi ya tsara komai, shi ya kaddarta wannan abun ya faru, a dinga kashe musulmai. Me yasa? Saboda ya auna hakurinsa ganin me za su yi ne. Idan ya kasance ka je ka fada cikin shirka, ka halaka, ka yi hasarar duniya da kuma lahira. Domin mutuwa ce. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke a cikin duniya, dole sai mutuwa ta same ku a ko ina ne, ko da ko cikin benaye ne waɗanda aka ƙawata. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. A duk inda kasance dole za a samu mutuwan nan fa sai ta cin muku, sannan ku je wurin Allah ya ba ku labari game da abin da kuke aikatawa. Ke da ke gidan aure, ƴar uwa musulma, ki yi haƙuri, za ki cimma jarabawoyi kala kala. Ki yi amarya ce, ya kasance shekara shekaru kina cikin auren, ki yi haƙuri, kada ki yadda ki je wurin boka saboda samu wani abu ga mijin karin kashi. Idan kin je wurin boka, kin rasa imani, sannan kin rasa Allah, kin rasa aljanna. Ƙarshe menene? Wuta ce ta jahannama za ki faɗa a cikinta. So mu yi haƙuri a cikin rayuwarmu, duniya sai da haƙuri. Shi yasa Allah kira ma ƙarshen suratu Ali Imran: ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihuna. Ya ku masu imani, ku yi haƙuri, ku jure, ku yi zaman dako cikin rayuwarku don ku samu tsira a cikin rayuwarku, babu ku shakka. So haƙuri dole sai da nan. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Allah na ba masu haƙuri ladarsu ba tare da lissafi ba. So mu dage mu sa a cikin zuciyarmu, Allah yana rabu masu haƙuri, wasabirun, masu haƙuri cikin maza da kuma takaran kansu. Sai mu sa a cikin zuciyar nan karan kanmu, wannan duniyar matuƙar ishna fiha labudda alaina an nasbira ala al-masa'ib wal balaya wal fitan wal mihan fi hayatina, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala qad qaddara dhalika qabla an yakhluqana. Idan mun zo muna cikin wannan rayuwar a ko ina ne, mu yi haƙuri, jarabawa sai ta cin muna, wallahi za ta cin muna. Za ka samu wannan fitina tsakanin ɗalibi da malamin shi, malami da ɗalibansa, su dinga ɓata mishi ne, su yi menene. Idan ka yi haƙuri, Allah zai baka lada, saboda kai mai tarbiyya ne, kai ke koyi da tarbiyya. To dole sai an yi haƙuri. Kana gidan aure, matarka sai ka haƙuri ita, saboda Annabi Muhammad ya ce su mata fa an halicce su ne karkatattun su. Idan fa ka ce dole sai ta tsaya maka straight forward, hanya ɗaya mai ƙaƙiya, su baka iya fa ƙarshe sai dai wannan auren ya rabu, in ji manzon Allah. So me ake buƙata? Kai haƙuri a cikin rayuwarka, ka zauna a gida, kai gauro ne baka da aure, ya haƙuri, wannan Allah ƙaddarta, amma je ka nema, ka tashi ka je ka nema. Zaka Wato dogara ga Allah amma tare da rikon sababba cikin rayuwa. Ka riƙe sabab, shine sabab shine mai talabul ma'isha, neman abincin ci, neman abin yi, samun aikin yi, sana'a wannan, sa'an nan ka dogara ga Allah a cikin rayuwarka, a wurin neman naka, a ofis ɗinka, sai ka yarda da cewa fa sai idan fa Allah ya kaddarta za ka samu sannan ka samu, idan ba haka ba bai yiwa. Sannan duk abin da Allah ya baka ba mai hana shi, duk abin da Allah ya ki baka ba wanda ya baka shi. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Ba mai bayar da abin da ka hana, sa'annan ba mai hana abin da ka bayar suwa. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kadarta yake ce ma Abdullahi dan Abbas, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun lisibaka. Ka san da cewa duk abin da kuskure maka bai same ka ba, wannan bai kasance daman dan ya same ka ba. Wa ma asabaka, kuma duk abin da ya same ka, lam yakun li khudaka, bai kasance dan ya kuskure maka ba. Idan ka samu ka fito, ka samu jaraba cikin rayuwarka ta rashin lafiya, mota ta buge ka, menene ya faru, ka faɗo ne ka karye, ka menene, ka jikkata cikin rayuwa, ya haƙuri dan uwa musulmi, idan ka yi Allah zai baka lafiya. Shi yasa Annabi Muhammad ke ce muna, idan mutum na rashin lafiya, duk nishin da yake yi a cikin wannan halin na rashin lafiya, lada ake bashi, zunubi ake kankare mishi, in ji Annabi Muhammad, idan dai ya yi haƙuri cikin rayuwar shi. Zaka cin wannan idan mutum ya rashin lafiya shekarar shekaru, kankare zunubai ne, yadda yake tamure wannan, yadda yake lalace wannan, ya tankware, ya tsuke ga baki ɗaya, kamar ana kankare mishi ne zunuban shi. Zai mutu ya je wurin Allah ba da zunuban komai cikin rayuwar shi. Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu. Malamai da dama na sunna rahimahumullahu ta'ala sun yi bayani gamsashe game da abin da shafi al'amarin kaddara, da cewa dole kowa ya yarda da kaddara a cikin rayuwarsa. Daga cikinsu akwai al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi da ake ce ma Aqidatu Tahawiyya, Aqidatu Tahawiyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a. Littafi ne mai kima kwarin gaske, inda yake bayani game da kaddara, inda yake bayani game da kaddara cewa Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta komai a cikin wannan duniyar. Duk abin da ke faruwa a cikinta yana gudana ne da ƙaddartawar Allah maɗaukakin sarki. Sannan ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya tabbatar suwa, ba wanda ya isa ya jaya abin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar suwa a cikin wannan duniyar. Cewa yake yi, zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir wa kulli shay'in ilayhi faqir wa kullu amrin alayhi yasir la yahtaju ila shay laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wannan ya kasance Allah mai iko ne akan dukkan komai. Al-qudra al-kauniyya, wannan abu ne wanda yake wato siffa ce ga Allah maɗaukakin sarki, mai iko ne akan dukkan komai, shi ke ƙaddata al'amura. Wa kullu amrin alaihi yasir, kowane al'amari gare shi mai sauƙi ne. Idan Allah ya so abin da ke faruwa a cikin Najeriya a yau, zaluncin shugabanni ne, zaluncin kidnappers ne, zaluncin 'yan Boko Haramun ne, harkar zalunci da ake a cikin gidan aure ne, a makarantun ne na boko, na islamiyoyi ne, a cikin gidaje, wani zalunci, wani hasada, wani hikari da ke faruwa, idan Allah ya so ya canja shi cikin dare ɗaya, Allah ya canza wannan abun, wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba mai wahala ba ne ga Allah. Idan ya so komai ya faru, me yake cewa? Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya so abu ya faru, zai ce mai kasance, kuma sai abu ya kasance. Idan Allah ya so yau ɗin nan Najeriya ta gyaru gabaki ɗanta, za ta gyaru. Amma fa sai dai mun jaye son zuciya da ke damun mu a cikin zukatanmu, domin shine abin da ke ƙara halakar da mu dare da rana, son zuciya. Idan kowa ya jaye shi, zai zauna a cikin aminci. Kowa ya ci da wannan, malamai su jaye son zuciya, ma'aikatan gwamnati su jaye son zuciya, haka ma wato shugabanni su jaye son zuciya, masu aure su jaye son zuciya, a yi komai don Allah. Idan an yi shi don wannan, za ka samu sa'adatun duniya wal akhirah, sa'ada al-abadiyya fi hayati kulliha. Amma fa dole sai an jaye wannan, domin Annabi Muhammad ya ce ai abubuwa guda uku ne ke halakar da ɗan adam. Abubuwa guda uku ne ke halakar ɗan adam a cikin rayuwar shi. Akwai mai hawan muttaba'an, Biyar son zuciya, duk abin da ranka ya baka kai ka'in da na'in, labudda an af'alahu, dole sai na aikata. La, hadha khairun azim fi hayatika ya Abdullah. Dole zaka samu wannan kuskure ne mai girma a cikin rayuwa. So me yake buƙata cikin rayuwa? Me ka kudurta duk abin da Allah ya sa ya faru dole zai faru. Sannan ba wanda ya sai ala yake cewa la yahtaju ila shay, Allah bai buƙatar komai, Allah ya wadatu ga wannan. Shi yasa yake cewa a cikin hadisul qudsi wanda ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke cikin Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawuda, Sunan Ibn Majah, yana cikin Sahih Jami', yana cikin Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, yana cikin Sharh Sunna lil Baghawi rahimahullahu ta'ala, wanda hadisi ne al-qudsi wanda Allah yake cewa a cikin shi: ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu durri, kufa ba ku kai matuƙar cutar da ni ba, fatadurruni, ballantana ma ku cutar da ni, walam tablughu naf'i, ba kai matuƙar ku amfanar da ni ba, fatanfa'uni, ballantana ku amfanar da ni. Yake cewa ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ku bayina, ku san da cewa na farkonku, na ƙarshenku, mutanenku, aljanunku su taru a cikin zuciyar wanda fi kowa tsoron Allah a cikin duniya, wannan bai ƙara Allah da komai, wannan bai ƙara Allah da komai, bai buƙatar komai cikin nan. Yake cewa kuma ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala afdar qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika mimma indi shay'a. Da a ce na farkon ku, na ƙarshen ku, mutanenku da aljanunku su tsayu a cikin zuciyar wanda fi kowa fanɗaranci, kangaranci, girman kai, wannan bai rage komai a wurin Allah. Yake cewa kuma ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, yake cewa qamu ala sa'idin wahidin, da a ce na farkonku, na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku su tsayu akan wani bagire ɗaya, kowa ya taru ga baki ɗaya. Allah ya tayar da na farko da na ƙarshe da za a halitta ga baki ɗaya da aljanun tsaye a wuri ɗaya. Fasa'alu ne, sai su dinga ta roƙona, kowa ya ce Allah kaza nake buƙata, Allah kaza nake buƙata. La ce la a'taitu kulla insanin mas'alatahu, da wallahi sai na ba kowane mutum roƙon shi, buƙatar shi, da sai ya ba kowa abin da ya roƙa. Sa'annan wannan bai rage komi a wurina, in ma illa kama yanqusul mikhyadu idza udkhila al-bahru, sai far yadda allura ke rage ruwan teku idan an tsoma ta a cikin teku. Allah me ya wadatu da komai, ghaniyun Allah subhanahu wa ta'ala ghani, mawadaci ne. Bisa ga ce min ku roƙe ni zan karɓa muku. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ku roƙi Allah idan kana da buƙata, miƙe a ƙarshen dare ka roƙi Allah. Ka ribantu da lokacin da ake karɓar addu'a, ake karɓar addu'a, sai ka roƙi Allah a ƙarshen dare. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa yanzu da Rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijin maɗaukakin sarki na saukowa a ƙarshen kowane dare ila sama'id duniya, zuwa ga sama ta kusa, saman duniya. Sai yake ce mai ina mai nema na buƙata in karɓa masa, ina mai nema na gafara in gafarta masa. A wannan halin bacci muke yi, mu miƙe a wannan halin kusan bullo a fijiri, mu dinga roƙon Allah buƙatocinmu. Kada ka ji kunya, domin shi ya ce ka roƙe shi. Duk abin da ke gare ka roƙi Allah cikin rayuwa, kuɗi ne roƙa shi, iyali ne roƙa shi, ba kunya, domin kana gaban wanda ba maruwaci ba ne, kana gaban wanda ba matalauci ba ne, mawadaci ne ga dukkanin abin da ke hannun mutane. So wannan kenan, wannan shine bayani na al-Imam Tahawi. Idan ka samu wato Sharh Tahawiyya, littafin al-Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, zaka samu bayani gamsashe game da wannan aqidar. Bisa ga wannan kuma akwai littafin da ake ce ma wato qasida ce da ake ce ma al-Aqidatu Safariniyya, aqida ce da Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ya rubuta, yake bayani aqidodi na sabon Annabi Muhammad. Yake cewa faslun fil kalami ala al-qada'i wal qadar, fasali da ke bayani game da hukuncin Allah da kuma qaddara Allah, duk abin da qaddara. Yake cewa wa kullu ma qaddara aw qadahu fawaqi'in hatman kama qadahu, wa laysa wajiban 'ala al-'abd ar-rida bi kulli maqdiyin walakin bil qada.
Li'annahu min fi'lihi ta'ala wa dhaka min fi'li alladhi taqala. Yake cewa duk abun da Allah kaddarta ko ya hukunta, wannan dole sai ya faru, la mahala, hatman dole sai ya faru kamar yadda Allah ya hukunta shi, ba abun da ke canza shi. Walaysa wajiban 'ala al-'abd ar-rida bi kulli maqdiyin walakin bil qada. Ba wajibi ba ne akan kowane bawa da ya yadda da duk abun da Allah hukunta, amma fa dole sai abun nan ya faru, kana so ko baka so, dole sai ya faru. Li'annahu min fi'lihi ta'ala, domin wannan aikin Allah ne madaukakin sarki. Wa zaka min fi'li alladhi taqala, wannan kuma aiki ne wanda ke magana kadai, furci yake yi. So duk abun da ke cikin rayuwa wannan maqdur ne, kaddarce ki Allah ya hukunta zai faru. Idan ka samu al-ha'iyya, al-qasidatul ha'iyya lil Imam Abi Dawud da Sijistani rahimahullahu ta'ala, da yake cewa: wa bil qadar al maqdur aiqin fa innahu di'amatu iqd ad-din wa ad-din afyah. Qaddara wadda aka hukunta, aka kaddarta, kai kinance ka sa a cikin zuciyarka za ta faru. Fa innahu di'amatu iqd ad-din, domin shine wani irin gimshiki na zurin addini, wa addini afyahu, shi kuma addini mai faɗi ne. So duk abin da ke cikin nan zai faru. Idan ka samu risala ta al-Imam Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala a cikin muqaddima, wato muqaddimatu risalati Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kansa masa rahama, yake cewa shi ma game da qaddara: wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi, hilwihi wa murrihi, wa kulli shay'in qad qaddarahu Allah rabbuna, wa maqadirul umur bi yadihi, wa masdaruha an qada'ihi, alima kulli shay'in qabla kawnihi, fajara ala qadarihi, la yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Yake cewa haka ma imani da ƙaddara mai kyau da wadda ba ta da kyau, mai ɗaci da mai daɗi, wa kullu zalika qad qadarahu Allahu rabbuna, dukkanin wannan tabbas Ubangijinmu mahaliccinmu ya ƙaddarta shi. Haka ma maqadirul umur, duk al'amurra na ƙaddara, biyadihi, suna ga hannun Allah, wa masdaruha an qada'ihi, asalinsu magudanarsu daga hukuncin Allah ne. Ya san komai kafin ya kasance, kafin komai ya kasance Allah ya san shi. Qabla kaunihi, kafin ya kasance, fajara ala qadari, sai wannan abun ya gudana ga yadda Allah ya tsara shi, ya kaddarta shi, yake son shi. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun, babu wani furuci ko wani aiki da ke kasancewa gaban shi illa wa qad qadahu, sai face fa tabbas Allah ya hukunta shi. Wa sabaqa ilmuhu bihi, haka ma ilimin Allah ya riga yi wannan abun kafin ya kasance. Sai yake cewa: ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Allah fa wanda ya halitta ya fa san komai ke faruwa kafin ya kasance, kuma Allah mai tausawa ne, sa'annan mai bada labari ne ga ayyukan bayi. So wannan idan ka ɗauki, akwai wani hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahihu Muslim. Idan ka tamu at-Tuhfatu Saniyya, wato bi sharhi qasidatul ha'iyya, yake kawo wani hadisin, shi ma ya inganta, inda me ke faruwa? Annabi Muhammad yake cewa: khalaqallahu maqadir al-khalaiq, Allah ya halicci, ya kaddarta duk abin da zai faruwa ga halittunsa, dabbobi da mutane da aljanu da mala'iku, qabla an ya khluqa as-samawati wal-ard, kafin ya halicci sammai da ƙasa, bi 50,000 sana, da shekara 50. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma al'arshinsa ya kasance akan ruwa, in ji Annabi Muhammad. Wannan kuma haka yake, wanda ma idan ka ƙara samu cikin littafan na sunna da ake bayani game da ƙaddarta abubuwan da Allah ya ƙaddarta, za ka samu bayani gamsasshe game da wannan. In fact, duk abun da Allah ya ƙaddarta, ɗan uwa musulmi, ka ɗauki hukuncin Allah, ka yadda Allah ya ƙaddarta shi, sa'an nan ba makawa sai ya faru. Muna so ko ba ma so, dole duk abun da ke faruwa a cikin duniya ana buƙatar, ana nema a wurinka, balma wajibin alaika ka yarda Allah ya ƙaddarta shi. Da bai ƙaddarta ba, da bai faruwa. So duk abin da ke faruwa na damuwa, na bakin ciki, na takaici, na menene, dukkanin su ka mai da abunka zuwa ga Allah. Allah shine ke yaye wannan cikin rayuwa, Allah shine wanda ke yayewa. Sa'annan dukiya, komi zafin neman ka, idan Allah bai kaddarta ba, ba zai baka ba. Idan mar'u la yar'a la yar'a idan mar'u la yar'aka illa takallufan fada'hu wa la tukthir alayhi ta'assufa.
Tawakkaltu fi rizqi ala Allah raziqi wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi wa ma yakun min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'il bahar al awabiqi sayati bihi Allah al azim bi fadlihi wa lam yakun minni al lisan binatiqi fa fi shay'in tadhhabu an-nafs hasratan wa qad qasama ar-rahman rizqa al khalaiqi. Inji al-Imam Shafi'i a cikin diwanin shi yake cewa na yadda da arziki na yana wurin Allah, Allah ya kaddarta shi, komai zafin nema na baiwa in samu sai fa idan Allah ya kaddarta. Idan an bibe ka da sharri ne cikin rayuwarka kala kala, kai dafa wannan abun bai faruwa sai fa Allah ya kaddarta. Idan Allah bai kaddarta ba, wannan abun ba zai faru gare ka ba. Sannan idan ma ka shiga a cikin matsala cikin rayuwarka, kada ka manta kana da Allah. Sannan shi yake cewa wa kull yake bayan a cikin littafinsa cewa inna ma'al usri yusran. A cikin kowane tsanani, a cikin kowace damuwa, kowane takaici, kowane irin takura, talauci ne ke damunka, rashin lafiya ne ke damunka, kada ka manta Allah ya ce mai akwai sauƙi zai zo ta rana. Yadda ka san ni'ima ba ta dawama, haka ma shi ma talauci ba ya dawama. Dukkaninsu mai kishe juna ne. Bai yiwuwa ka zauna a cikin duniya a kasa jarabtarka. La, wala qad fatanna alladhina min qablihim. Tabbas mun fitine, mun sa jarabawa da waɗanda ke kafin ku kufa, kafin lokacin Annabi Muhammad an jarabce su da dama cikin rayuwarsu. Kai mai wa'azi ne, labudda alaika an tasbir, dole za ka yi haƙuri a cikin rayuwarka ya kai mai da'awa, mai kiran mutane ga addinin Allah, mai koyarsuwa. Za ka samu jafa'i, za ka samu cin mutunci, za ka samu aiki na takaici, aiki na jahilci. Amma me ake buƙata? Ka yi haƙuri ɗan uwa musulmi. Idan ka haƙuri kan wannan, sauƙi zai zo a wurin Allah. Dama al'amari na al'amuran da'awa, wa'azi, karantarsuwa, tunatarsuwa, nasiha, menene wannan, dukkaninsu akwai ruɗani a cikinsu, akwai jarabawa a cikinsu. Amma me yake cewa cikin wannan shine al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Ma'ad fi Khair Ibad rahimahullahu ta'ala yake cewa wanda ke ɗauke al'amura na addinin musulunci, wa'azi kala kala yake yi ko da yaushe, ana tafsir al-Qur'ani, ana nasiha, ana tunatarwa, bai da magani game da wannan jarabawar sai haƙuri. Fala dawa lahu illa sabr billah, bai da wani magani sai haƙuri dan Allah. So idan ka yi haƙuri dan Allah, Allah zai zo ya jaye wannan abun ya yi shiga duka a cikin rayuwarka. Yan uwa musulmi, muna buƙatar mu yi haƙuri a cikin dukkanin abun da Allah ke kaddarta gare mu. Dukkanin su idan mun tsaya mun yadda mun ɗauka, lokaci ne zai zo wata rana wanda idan ya zo lokacin komai zai koma kamar ba a yi shi ba. Za mu bar wannan duniyar. Bisa ga wannan ƙarshe nake nasiha ga iyaye karin kansu da Allah ya jarabce 'ya'yansu da rashin jin magana da fanɗarewa da kangaranci, ku yi haƙuri, jarabawa ce ta wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ba ka zama a cikin duniya, za ka samu mutum wani malami ne, amma sa samu mai ɗan shi bai gano shi ba. Jarabawa ce, ba fa wai dan Allah bai san shi ba. La, idan ka bincika sauran annaban Allah duk sun faru ga wannan. Ina annabi Lut karan kan shi, iyalin shi karan kan sun fara cikin wannan bala'in ko ba dan Allah bai san su ba. Amma me Allah ya ka zarabto ka da jarabawa cikin rayuwa. Shi ne samu gano wani abu, wato ilimi na addinin musulunci na da muhimmanci ƙwarin gaske. Rashin ilimi aibi ne ƙwarin gaske. Ali bin Abi Talib yake cewa radina qismatal jabbar fina lana ilmun walil juhali malu. Mun yadda da abun da Allah ya raba ya ba mu, domin ko muna da ilimi, jahilai fa suna da dukiya. So ilimin wata irin kariya ce a cikin rayuwar ka dan uwa musulmi. Ta'allam din Allah subhanahu wa ta'ala, ka nemi ilimi na addinin Allah madaukakin sarki. La'anna al-'abda idha 'asha fi dunya bighayri ilm laysa lahu fa'ida. Idan bawa ya rayu a cikin duniya ba ilimi, ba wani fa'ida, ba wani muhimmanci a cikin rayuwarsa, bai ma jin daɗin rayuwar karin kanta. Sannan masu ilimi su ne masu daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikin ku, amma masu ilimi su ne masu daraja, in ji Allah madaukakin sarki. So mu nemi ilimi, mu yi karatu. Karatu yana ƙara kawo nutsuwa a cikin zuciya. Za ka auna wannan hatta imani ka rinka shi, imanin wanda ke karatu, wanda ke da ilimi, wanda ke zuwa makaranta ya bambanta da imanin wanda baya karatu. Ba su ɗaya ɗaya, ba su taɓa haɗuwa. Za ka lura hatta wurin aure mai Annabi Muhammad yake cewa mai tunkahul mar'atu li arba'in, ana aure mace dan abubuwa guda huɗu, wasu qualities, four qualities da ake aure mace dan su fa. Su ake wannan mutanen duniya.
Da wahala ka samu zuciyar wani ɗan adam da ke cikin duniya sai face an samu yana bibiyar waɗannan abun guda huɗu wurin aure, ko dai dan kyawunta, ko dai a samu dan dukiyarta, ko dan dangantaka ta ɗiyar wani ce wanda ya yi suna a cikin duniya, ko mai ilimi ce ko. Sai ka cami ƙarshe ka zaɓi ma'abuciya addini da halayen kirki. Idan ba haka ba, za ka yi nadama a cikin rayuwarka, in ji manzon Allah. Mace mai ilimi tafi daraja, tafi falala fiye da wata ilimi. Mai ilimin za ka same ta sauƙin kai fiye da mai ba ta da ilimin, saboda mai da jahilcin ya motsa za ka ga aiki na wanci kwarin gaske fa. So wannan kenan. Bisa ga wannan, yan uwa musulmi sai mai da hankali kan neman wannan ilimin. Idan kai tuzuni da baka da aure, ka yi haƙuri, ka dinga azumi, in ji Annabi Muhammad. Haka yake faɗi: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Wanda ya samu abin aure daga cikin ku, ya ku samari, ku yi aure. Idan Allah ya baka, me kake jira ne? Je ka yi aure. Fa innahu aghaddu al-basar, domin ya fi rintsa gani, wa ahsanu al-farj, kuma ya fi tsara al'aura. Idan baka samu iko ba, me yake cewa? Ku dinga azumi, domin azumi gare ku daddaka ne, in ji manzon Allah. Wannan halin na gorantaka zai wuce wata rana, lokaci ne kaɗan idan ka kuli cikin rayuwarka. Kada ka taɓa yadda ka tura kanka cikin harka ta zinace zinace, domin wannan yana ɓata rayuwa ga baki ɗayanta, yana sababar da fushin Allah a cikin rayuwarka, yana sababar da fushin Allah a cikin rayuwarki. Sai ki haƙuri. Sa'an nan iyaye su dinga ɗauka action ga iyalansu. Yarinya ta kai munzalin da kamata ce ta yi aure, amma an batta ala dole, an sa sharaɗi sai ta ƙara karatun boko. Kamar zaka ce wannan boko wani sharaɗi ne cikin sharaɗin rayuwa a cikin duniya, ko sharaɗi ne na addinin musulunci, wanda baka dalili ko ɗaya a cikin lafin Allah ko sunar Annabi Muhammad da kinuni kan wannan. Illa me a je a nemi ilimin yana da kyau. A samu mata sun kware wurin science, wurin art karin kansu, a samu sun kasance suna karatun medicine, a samu suna karatun engineering, wasu suna karatun menene, duk a je a yi gaba ki ɗaya. So amma me ke ciki? Idan hali ya zo ta mallaki hankalin kanta, a mata aure. Malamai suke bayana kan cewa yustahabbu tazwij mubakkir, an so wanda ke lokacin abin nan balagar shi, lokacin mallakar hankalin shi, yayi aure cikin rayuwar shi. Ana so a yi auren wuri, aure da wuri. Wannan yana ƙara kawo aminci da rage zinace zinace a cikin duniya. Amma za ka cin yarinya shekara 21 ta kai da biyu, 30 fa ba ta aure ba. What is she doing? Boko take yi, kuɗi take nema. Tare da wannan halin fa tana da sha'awa cikin rayuwarta. Me zai faru? Za ta je ƙarshe ta dinga ta mai aka taɓa na a can wani gefe, eh ma ta dinga kallon pornographic films, ko kuma ba wannan ba, a je a dinga haɗuwa da wasu miyagu shaidanu, agents na shaidan irin ta, su dinga aikata batsa da batsala cikin rayuwarsu. Sannan wannan shari ne na Yahudawa, sun bullo da maganuka da mace za ta dinga shaƙar shi a zo a zubar da ciki. Akasarin matan da ake ma'aure a yau da damar su babu dare ba ne, saboda me? Rayuwar sun kai wani munzalin, suna mallaka, sun mallaki hankalinka, suna buƙatar auren, amma an kasa yi. An sa wani irin dogon guri da wani sharaɗi wanda ke matsala ne, barazana ne a cikin rayuwar wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan za a zo a gyara abubuwan, saurayi da ya dan fara mallakar hankalin kansa, me yake faruwa? A mushi aure, za a huta da shi. Domin rashin yin shi yakan ja mental sickness, wallahi yana kawo rashin lafiya ta ƙwaƙwalwa a cikin rayuwa, yana kawo matsaloli kala-kala. Saboda me? Rashin shi cikin rayuwa. Muna roƙon Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad, ya ba mu ikon yadda da dukkanin abun da Allah ya kadarta mana a cikin rayuwar mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu, ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Allah ka mana zaman lafiya da nutsuwa a cikin jihar mu ta Sokoto da ƙananan hukumomin ta, ya Allah. Wannan masu takin nafas, ya Allah, ka muna maganin ta, ya Allah. Ya Allah, ka muna aminci a cikin ta. Masu taimakon addinin ka, ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarsu da rayuwar zuriyarsu, ya Allah. Ya Allah, ka ƙara ba su ikon jurewa da haƙuri wurin yaɗa wannan addinin na musulunci, ya Allah. Duk wanda yake taimakon wannan karatun, ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarsu, ka ƙara mana lafiya da ikhlasi a cikin dukkan al'amuranmu, ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Auratayn da ake, Allah, ka sa albarka cikin su. Waɗanda ke da niyya, Allah, ka ba su ikon, ya Allah. Waɗanda suna cikin system kuma, Allah, ka ba su zaman lafiya a cikin shi.
اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.